Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin darasi na shida, magana dangance da aske gashi. Yau za mu yi magana ne dangance da gashin kai na mace. Haramun ne ta aske shi idan ba da wani dalili ba. Ya haramta ga mace ta aske gashin kanta gaba ɗaya idan ba da wani dalili ba. Amma an halatta ta rage shi kaɗan idan ya yi yawa da yawa. Kenan mata na musulmai an haramta musu da su yi aski kamar irin yadda maza suke yi idan ba da wani dalili ba. Dalilin kuma shine kamar irin haka a ce kora ta hito mata, kuma dole sai an aske gaba ɗaya sannan za a saka magani. Kaga irin wannan idan aka aske babu laihi. Amma kawai haka nan ki aske gashinki, to haramun ne. Idan kuma gashi yayi yawa, za ki iya rage shi kaɗan. Shine addini ya koyar da mu. Shi yasa za ku ga arna ne kawai suke yin aski irin na maza, mata kenan. A cikin arna ne ake samun su, duk da ma cikin musulmai ana iya samun su. To amma ku kiyaye, in dai ba da wani dalili ba, to kada ki yadda ki yi aski. Duk wanda 'yarsa take karatu, take lakwal a cikin wata makaranta, aka ce su yi aski, to kada ya yadda gaskiya 'yarsa ta yi aski. Kada ya yadda. In dai har aka ce sai a yi aski wai class an zo wata class haka. Akwai class ɗin da da an zo sai a ce mata su yi aski kamar yadda maza suke yi. To idan har akwai ɗiyarka, gaskiya kada ka bari ta yi irin wannan aski, saboda haramun ne a addinance idan ba da wani dalili ba. Allah ka sa mu dace.